Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuskure na kashi na 12. Babbar rigarsa da ya aje a hannun kujera ya ɗauka ya fara ƙoƙarin sawa. Sauri yake fita ya je su ɗauki hotunan tare. Irin wannan kyau da tai? Abin alfahari ne su ɗauki hotuna tare matsayin shi na mijinta. Kafa hulan nan ya ta zauna tsaf, ya fito a ango sosai. Tun daga nan cikin ɗakin ya fara rahazal ɗin irin murmushin da zai dinga saki idan ya fita gurinta. Har ya kama labule zai buɗe ya fita, wani tunani ya gilma mishi a cikin kansa. Ya saka shi sakin labulen da sauri ya zauna da bas a kujera. Yanzu fa duk taron matan nan sun san aure mai kama da na cin amana yayi ko? Ya auro aminiyar matarsa ta ƙud da ƙud. Ko ba su faɗa a fili ba, ya san a zukatansa za su dinga mishi wani irin kallo. Jiki a saɓule ya cire hula da babbar riga ya kwanta nan kan kujera. Karki min haka. Hajiya Asabe Dillaliya, don girman Allah karki min haka. Kin ga mun gama magana da ke. Wallahi tallahi ina shiga gidan yau zuwa gobe da yamma zan ciko miki 100,000. Fatima, sai dai ki yi haƙuri. Ba zan ɓoye miki ba, kayan nan wasu na samu suka siya kuɗi hannu, har ma da ƙarin 40,000 kan yadda kika siya. Ki bani, zan ƙaro miki 40,000 ɗin. Ta faɗi bakinta na rawa, hankalinta na ƙara dugunzuma. Ai sai dai fa ki yi haƙuri, masu kayan nan har sun kwashe. Yanzu dai ga set ɗin shado na ana saka miki feshi. Kujeru kuma tun safe na saka aka fara aikin canza musu yadi. Ƙafafuwa kawai suka rage a saka. Kuma baki ga yadda suka yi kyau ba. In dai ba ƙarya kika sa a ranki ba, waɗannan sun ishe ki bugu da bubuɗawa. Allah na tuba, zawarawa nawa ne suke aure babu kayan ɗakin? Adireshin da kika bayar zan sa a kai miki kayan? Eh, ta amsa a raunane. Kalmar eh ɗin ta fito ne haɗi da saukar wasu zafafan hawaye daga idanunta. Hajiya Asabe Dillaliya ta gama yi mata wulaƙanci na ƙarshe, amma babu komai. Kwanaki 3 na amarcinta sun isa ta sa Muktar a loko, ta kalallame shi. Ya bata ko 200,000 ne ta sai da waɗannan kayan, ta cika ta sai masu ɗan kyau. Saboda tana so a kawo kayan kan idanunta. Lambar Muktar ta ci gaba da kira, kamfani na faɗa mata wayar a kashe take. Habawa, ba sai kukanta ya ƙara ƙarfi ba? Ƙawayenta na zazzaune a falo, ita kuma tana ƙuryar ɗaki, suka fara jiyo shekar kukanta. Nan take suka dabaibaye ta da tambayar me ke faruwa. Cikin kuka ta sanar da su ta kira wayar ango a kashe, kuma za a kai kaya. Ba ta so a kai babu idanun mutanenta a can gidan, don kar 'yan baƙin cikin auren su yi mata ɓarna. Eh, kuma kina da gaskiya. To ke ko lamba ɗaya daga cikin abokansa baki da ita? Da sauri ta lalubo lambar Idris ta kira. Sun je gurin ta shi da Muktar ana jibi ɗaurin aure. Har za su tafi ta ce ya bata lambarsa saboda ko ƙawayenta za su nemi wani abu sai su kira shi. Ashe ita lambar ma za ta yi wa amfani ba ƙawayenta ba. Bai daɗe yana ringin ba daga can ɓangaren ya ɗaga. Yadda ya fara da tambayar wa ke magana, shi ya bata tabbacin ko da suka yi musayar lamba shi bai adana tata ba. Ta ɗan ji babu daɗi, amma damuwar da take ciki hana ta yi mishi ƙorafi. Ko da ta faɗa mishi sun gama shirya motocin ɗaukar amarya suke jira, mamaki ya hana shi magana. Lura da katobarar da ta yi, ya sa ta saurin cewa kai haƙuri, ba wai mun zaƙu ba ne, amma da yake ba mu jere kafin biki ba, yanzu ne motocin kayan suka tafi, shi ne ‘yan uwana suke so su tafi su ma, don a gama gyaran ɗakin kafin dare ya yi su koma gidajensu. To na gane, nan gidan da muka zo shekaran jiya za a turo motocin? Eh, ta amsa tana sauke ajiyar zuciya samun kwanciyar hankali. Kit ya katse wayar daga can ɓangaren. Abokansu ya fara kira ɗaya bayan ɗaya, amma wani abin mamaki duk sai zillewa suke, kowa da raunataccen uzurin da yake bashi wanda ya hana shi zuwa ɗauka amarya da motarsa. Ibrahim ne kawai ya fito kai tsaye ce, Idi, ba zan iya ba. Muktar bai yi auren da zan iya ɗauko mishi amarya da motata ba. Kai ma idan zaka ji shawarata, ka zille kawai ka bar shi ya ƙarata da yawarsa. Idan kuma ba za ka iya ba, to ka nema masa hayar 'yan kumbula a kasuwar bacci. Wai in ji marubuciyar ta ce kun san 'yan kumbula? Wannan mota mai kama da Napep, amma ta fi Napep girma kuma ba bus ba ce. Idan ban manta ba, kamar tana ɗaukar mutane 10 ne duk guda ɗaya. A ƙarshe dai shawarar Ibrahim ya yi amfani da ita. Akwai wani yaro a layinsu da yake da tasi mai kyau ta haya. Shi ya kira, ya umarce shi da ya ɗauki 'yar kumbula guda biyu da shi na uku, su je su ɗauki Fatima da ƙawayenta. Habib, a motarka ka ɗauki amarya da ƙawayenta, sauran kuma su kwashi jama'a. Iyaye da kuka ɗiba, sauran kuma su san yadda za su yi. Hmm, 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 hmm. Ƙawayenta da abokan arziki suke ta yi ganin motocin da aka turo ɗauka amarya, amma ita ko a jikinta. Shatar Napep ta sa aka samo mata, Ta loda 'yan kayayyakin kicin ɗin da ta siya da ba su taka kara sun karya ba. Da kanta take shiga tana fita tana ɗaukar duk abin da ta san nata ne, ƙawayenta na gefe suna yi da ita. A ƙarshe ta yi lulluɓi ta shiga bayan tasi da ƙawayenta biyu, bayan ta yi tayi da innata ta yi mata rakiya ta ce ba za ta iya ba. Ki yi haƙuri Fatima, ki je kawai, ina miki fatan alkhairi. Ba zan iya haɗa idanu da Farida na kai ki gidanta a matsayin kishiya ba. Zan zo bayan kwana 2. Ramla ce ta shiga gaban tasi, Habib ya ja a guje suka bar unguwa. Kan ubancan kai yasa, jama'a kun ga kayan amarya? Ragwagwa sunan wata mota. Saboda tsananin rashin ƙwarin kujerun, tun gurin sauke su a mota hannun biyu daga ciki ya ɓalle. Karima mata Ibrahim da ta dawo daga tsakar gidan ta faɗi maganganun tana tuntsirewa da dariya. Kun san mata da tsegumi, da sauri kusan duk mazauna falon suka fito zuwa ƙofar falon Farida, suna kallon yadda ake sauke kayan amarya Fatima. Kayan da tun a ido, in dai mutum ya san kayan gado da kujeru zai gane sai dai taimaleji kawai. A daidai lokacin mota amarya ta iso cikin gidan. Farida da ‘yan uwa da wasu cikin abokan arzikinta suna cikin ɗaki sai saukar zaƙaƙa guda daga hancina mabambanta suka ji a kunnuwansu. Wani irin lugudan daka ƙirjin ta yi, duhu mai tsanani ya ratsa ta cikin idanuwanta, da sauri ta rufe idanu. Wani ƙaƙƙarfan jiri ya kawo mata farmaki. Ta tafi taga-taga za ta faɗi. A fili kuma da ɗan ƙarfi ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. Da wani irin sauri Bebi da Zubaida suka tsaya kusa da ita suka tallafe ta. Hakan shi hana ta zubewa ƙasa wanwar. Subhanallahi, Farida menene? Lafiya kuwa? Anti Binto da Anti Murja da ke zaune a gefen gado suka taso da sauri suna tambayar ta, fuskokinsu na bayyana da tashin hankali. A lokacin bata buɗe idanunta ba, bata amsa musu ba. Addu'o'in da duk suka zo cikin kanta take karantawa don samun sauƙin tashin hankalin da wani masifaffen fargaba da tsoron da ya lulluɓe ta lokaci ɗaya. Daga addu'o'in da take, ta samu sauƙin firgicin da ta shiga, amma lokaci ɗaya kanta ya fara wani irin ciwo. Duk yadda ta so daurewa kasawa ta yi. Ko da ta shiga banɗaki da niyya alwalan magariba, sai da ta ɓata lokaci tana sharɓe hawaye. Zuciyarta na wani irin ƙuna da zugi. Damuwar komai ya dawo mata sabo fil a ranta. Yanzu shi kenan? Muktar ba nata ba ne ita kaɗai? Ya zama mallakinsa su biyu? Da kyar ta iya tsaye da hawayenta, ta yi alwala ta fito, bayan ta ji Zubaida tana ta ƙwanƙwasa mata ƙofa, haɗi da kiran sunanta a tausashe. Jikinta a sanye ta yi sallah. Nan kan da Duma ta zauna tana lazumi, hannunta ɗaya dafa da kunci, ɗayan kuma riƙe da casbaha. Anti Binto ce ta haɗo mata ti mai kauri a kofi, ta bata umarnin ta shanye. A hankali take kurɓa har ta shanye gaba ɗaya. Paracetamol ta bata guda biyu ta sha, ta zauna nan gefenta ta ci gaba da mata nasiha a tausashe, har ta ɗan samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Ƙarfe 8:30 na dare, ɓangaren Farida babu kowa, daga ita sai 'ya'yanta biyu. ‘Yan uwa da abokan arziki duk sun mata sallama da ƙarin nasiha sun koma gidajensu. Ɓangaren Fatima ma babu kowa. Sun gama jere sun tattara inasu inasu sun wuce. Ta yi ta yi ƙawayenta su tsaya su karɓi kuɗin sallama suka ƙi. Ko da ta nuna rashin jin daɗinta, ɗaya daga cikinsu mai suna Hadiza uwar gayu, cewa ta yi Fatima, idan kika ɓata ranki kin so ne. Wannan biki naki dai ko kin so ko kin ƙi, duk mun gane yana da rangwamen armashi daga ɓangaren ango. Ki duba irin wulaƙancin da suka miki gurin turo motocin ɗaukar amarya mana. Wace za ta zauna ta kwasarwa kanta takaici? Mu dai tafiya za mu yi, amma idan sun zo abokan, mun baki sallawu ki karɓa mana kuɗin sallama. Idan ba su bayar ba ma, dama ba mu sa rai ba. Uffan ta kasa cewa don kare kanta. Tana ji tana gani suka fice. Ta zauna tsoro tana ‘yan tunane-tunane. Daga bisani kuma sai ta miƙe ta shige ɗakinta, tana kallon matattun kayan gadon da Asabe Dillaliya ta bata a matsayin kuɗinta. Ɗakin Muktar bata samu sararin siya mishi ko tsinke ba. To ita ma nata gado da kujerun da ya suka samu, balle ta yi mishi na ɗakin shi. Takaici da baƙin cikinta bai ninku ba, sai da ta je falo tana sake ƙare kujerun kallo. Bayan ɓalla hannu biyu da aka yi, da kallon yadin kujerun za a gane 'yan 300 duk yadi ɗaya ne. Ƙwalƙwaltai za ta fara hawaye kuma ta haɗiye kukan da sauri. Na san halin Abban Twins zai yi min uzuri. Da mun kwana ɗaya yau ya ji zanzan zai sakar min bakin aljihun shi. Wataƙila ma gobe ya sa a kwashe waɗannan kayan a zuba min wasu sababbi haɗaɗɗu. Ta ƙarashe tunanin nata da sakin lallausan murmushi. Tun da ya fita a gidan lokacin sallar magariba, bai dawo ba sai ƙarfe 10 saura kwata na dare. Buɗe gate ɗin da shigowar motarsa, shi ya alamanta amarya da uwar gida mai gidan fa ya dawo. Farida tana zaune a gefen gado ne tana shafa bayan Shahid da tun ɗazu ya ƙi bacci yana ta ‘yar rigingimu. Sai yanzu ta samu ya baccin, shi ne take ɗan lallaɓa shi baccin nasa ya nauyi. Sayid ko ya yi bacci tun sa'a da ta yi musu wanka ta sa musu kayan bacci.
Lamshe idanu tai tana jin hasbunallahu wa ni'mal wakil a zuciyarta. A ɓangaren Fatima ko da sassarfa ta shiga uwar ɗakinta. Pos ɗinta ta lalubo cikin kaya, ta ɗauko kwallin idonka idona masoyi, ta zizara a idanunta. Sai wani turare na sha gaban kishiya, ta shafa a fuskarta gaba ɗaya. Kan gado ta haye ta ja mayafi ta sauka har kan goshinta. Ita kaɗai take ta sakin murmushi tana cije leɓenta na ƙasa, zuciyarta cike da tunanin irin salo-salon da za ta yi amfani da shi ta haukata Muktar a wannan daren. Za ta tabbatar mishi lalle ya ɗauko bazawara wacce ta san hannunta. Za ta gigita shi, za ta birkita shi, za ta tabbatar a wannan dare ta ƙarasa shafe duk wata 'yar ragowar soyayya Farida a zuciyarsa. Har zai nufi ɓangaren Farida, hango ɓangaren amarya Fatima da wuta, ga kuma alamun labula yana kallo ta windo, ya sa shi buɗe baki yana mamaki. Fatima sun yi jere kenan? Ya tambayi kansa a fili. Domin share duk wata tantama sai kawai ya nufi ɓangaren. Shigarsa ya daidai da fitowarta daga uwar ɗaki, fuskarta a ɗaure. Ta fito ne don ta leƙa ta windo ta gani ko ya wuce ɓangaren Farida ne. Ai wallahi da tun a daren nan za a fara kwasar bala'i a gidan. Ta yi magana a fili haɗi da jan tsaki mai ƙarfi. Wannan dalilin ya sa ta fito sai suka yi kicibis. Kallon kallo suka yi na 'yan daƙiƙu a tsakaninsu. Shi fuskarsa na bayyana da mamaki, ita kuma nata fuskar na bayyana da shauƙi da bege. Shi ya fara katse shirin da cewa, "Fatima, ke ce a nan? Ta ya aka yi haka?" Sansarai ta a tsaye, jikinta ya ɗan yi sanyi kaɗan. Da ɓacin ran kalamansa a fuskarta ta ce, "Ba ka yi murna ganina ba ne?" A haba dai, kawai dai na ɗan yi mamakin ganin ki ne a nan. Na ga tunda aka ɗaura aure ko a waya ba mai magana ba, balle mai zancen tarewa in turo da motocin ɗauka amarya. Ganin ki a nan aikin ga dole in yi mamaki. Amma na yi murna ƙwarai, barka da zuwa gidan hasken ki amaryata. Ta buɗe baki za ta yi magana ya kai mata wata wawuyar runguma. A dole ta haɗiye abin da ta yi niyyar cewa. Ya riƙe ta ƙamƙam a jikinsa yana shakar wani irin ƙamshi da take mai bala'in hawa kai kamar na korar aljanu. Ba ta ɓata lokaci ba ita ma ta mayar masa da martanin rungumarsa. Ta ƙanƙame shi sai ajiyar zuciya take saukiya da sauri-sauri kamar jaririyar da ta kwana ta yini ba tare da mahaifiyarta ba. Bari in leƙa Farida, idan ba ta yi bacci ba sai in haɗa ku in muku nasiha. Haka ake yi a irin wannan daren ko Fatina? Ya tambaye ta da murya ƙasa-ƙasa. Haske na dare ya yi fa, ni bacci nake ji. Ba za a iya barin nasiha nan sai da safe ba? Ta yi magana a hankali tana ƙara lafiya a jikinsa. Zuciya ta cike fal da farin ciki. Wayyo duniya gidan daɗi, idan baka mutu ba za ka sha kallo. Wayo ita Fatima, ita ce runguma a ƙirjin gayan nan, kuma a matsayin shi na mijinta, mutumin da a baya ko gaisuwarta da kira ke amsawa, a wasu lokutan ma faskewa yake wuce kamar bai ji ba. Lallai mahaƙurci mawadaci, ita kam ta ga gurin zama. Kwance-kwance za ta yi ta ƙara fahimtar abin da yake so da wanda baya so, ta bi shi sau da ƙafa. Wannan ne zai sa ta ƙara riƙe shi gamgam sai yadda ta juya shi. Kin ga, ki yi haƙuri. Na san wannan daren naki ne. Ba zan yi gangancin cinye miki shi gurin nasiha ba. ‘Yan mintuna kaɗan za ki ara min in muku nasiha. In mata sai da safe. Kin amince? Na amince. Ta faɗi ba don zuciyarta na so ba. Sai don gudun kada ya mata lambar musu tun a darensu na farko. Yana ƙoƙarin ɓamɓare ta a ƙirjinsa. Ta shagwaɓe fuska kamar za ta fasa ihu ta ce, "Ƙalbina, tare za mu je ko? Tunda ka ce nasiha ce kawai za ka yi mana mu tafi tare mana. Kaga ka huta da zuwa dawowa kai kaɗai." Haka ne kuma, daɗina da amaryata akwai hangen nesa. Murmushin jin daɗi ta cikin kisa da jan hankali. Ta riƙe ɓangaren kafaɗarsa sai wani firirita da lanƙwasa take. Ita ga amarya har suka isa ƙofar falon Farida. Ko kafin yi yunƙurin buɗe ƙofar har Fatima ta sa hannunta ta buɗe ƙofar. Da sauri ta sake shigewa jikinsa tana sissinne kai a ƙirjinsa. Da wani irin salon makirci don a ɗaga hankalin abokiyar zama. Sai ta fara saka hannunta tana shashafa shi, har inda bai kamata a ce hannunta ya kai ba a wannan lokacin da babu wani abu da ya taɓa shiga tsakaninsu. Farida tana tsaye a tsakar falon, a hannunta ɗaya riƙe da kofin ti tana kurɓa a hankali, ɗaya hannun nata kuma riƙe da wayarta tana daddanawa, ta ga an buɗe mata ƙofar falo. Karab idanunta suka faɗa kan na Fatima da Muktar suna maƙalƙale da juna. Duk da faɗuwar da gaban ta yi, bai sa ta yi gaggawar kawar da idanunta daga kansu ba. Daƙiƙu 10 ta ɗauka wajen ƙare musu kallo. Ganin yadda Fatima ta yi wani tsugul a jikin Muktar ɗin, ya sa ta sakin wani malalacin murmushi ta kawar da kanta daga gare su. Da tafiyar nutsuwa mai bayyana da takama, ta juya ta ƙarasa kan kujera ta zauna. A ɗan tafiyar da ta yi, mazaunanta sai juyi suke cikin riga da wandon kayan baccin da ta saka. Ranka ya daɗe, idan za ku shigo bismillah, idan kuma ba ku shirya shigowa ba don Allah ku koma. Sannan ku rufe min ƙofa. Dama shigo min kuka yi kai tsaye ba tare da neman izini na ba, wanda ko a addinance hakan haramun ne.
Ta faɗa kan idanunta cikin na Muktar, gani yadda su biyun suka ƙame a bakin ƙofa suna kallonta. Muktar ne kaɗai ya sallama bayan ta ankarar da su. Ya ja hannun Fatima suka ƙarasa ciki, ya zauna da ita akan kujerar da yake fuskantar na Farida. Shi ma ya zauna a gefenta. Tsabar takaici da baƙin ciki kamar zuciyarta za ta yi bindiga. Abin da ta so bata samu ba. So ta yi da ganin su riƙe da juna, Farida ta ɗora hannu akai ta fashe da ihu. Amma abin mamaki ko gezo ba ta yi ba. Wannan baƙin cikin da takaicin ya sa hankalinta ya gaba. Duk 'yan nasihohin zama lafiya da kiyaye haƙoƙin juna da Muktar ya ɓata lokaci wurin yi musu, ita ko kaɗan bata ji ba. Ta dawo hayyacinta ne lokacin da ta je yana cewa tunda Fatima bazawara ce, kwanaki 3 addini ya bani damar yi a ɗakinta, haka ne ko Farida? Oga, ni kuma ina zan sani, tunda ba taɓa zawarcin nan ne na sake wani auren ba. Ta yi magana cikin rashin damuwa, har lokacin kurɓati ɗinta take a hankali. Magana ta buge su. In ji Malam Bahaushe ya ce kowa ya zagi a kasuwa. Farida, me kuma ya kawo wannan magana? Ta tambaye ta fuska a ɗaure. Magana? Wace kenan? Shi kenan. Ya mai da hankalinsa kan Fatima. A tausashe ce, Fatina, kwanakin da addini ya bani damar yi a ɗakin ki 3 ne. Bayan na gama yi sai ku fara kwana biyu ke da Farida. Hannun shi ɗaya ta riƙo a cikin nata tana ɗan mummurza a cikin salo. Ta kashe mishi idanu ɗaya, ta rage murya, amma yadda Faridan za ta iya jin abin da take cewa. Ta fara mishi magana cikin shagwaba da salon iya duniyanci. Haske na, wasu iyayen gidan fa cikin adalcinsu suna ƙara amare kwanaki. Ka tambayi Anta Farida ko za ta ƙara mana, please. Kwana 3 sun yi min kaɗan ni dai. Me muka ci a cikin waɗannan 'yan kwanakin? Magana ta bugi Farida ƙwarai, har sai da ta tsaya ƙyam riƙe da kofin tea ɗinta tana kallon Fatima. Ita kuwa ta kashe mata idanu ɗaya, haɗi da sakin wani shegen murmushi. Cikin dabara Fatima ta ɗaga mata yatsunta, ta yi mata alamar an yi wanwan, wato ta rama magana zawarci da ta yaɓa mata. Muktar dai bai gane dawa garin ba, sai ya dariya. Sosai jikinsa ke karɓar saƙon da Fatima take aika mishi, ta hanyar murza mishi tafin hannu. Ya kalli Farida ya ce, to ke kin ji, tana buƙatar ƙarin kwanakin cin amarci. Ranka ya daɗe, addini ne zo da zancen ƙara mata kwanakin? Ta tambaye shi fuskar tana bayyana da mamakin yadda ya iya maimaita mata zancen da Fatiman ta yi, bayan yana da tabbacin ta ji abin da ta ce. Lallai namiji. A'a, ba addini ba ne. Aikin ji ita ma cewa ta a cikin adalcin wasu iyayen gidan. To ni kan ban niyya ba, sai da safen ku, idan kun fice ku ja min ƙofa. Daga haka bata sake ce musu komai ba ta shige ciki, ta bar su sake da baki. Muktar har ya miƙe zai bi ta, da sauri Fatima ta riƙe hannunsa. Ta kwaɓe fuska kamar za ta fashe da kuka. Haske na, ina za ka? Kishi ne fa ya rufe mata idanu. Kai baka lura da yadda take magana idanunta cike da hawaye ba? To ya za mu yi? Ya muka iya da abin da Allah ya kaddara tun fil azal? Sai dai duk mu yi haƙuri kawai, mu rungumi juna da mijinmu mu zauna lafiya. Za ta huce fa. A yanzu dai na ga alamar tana buƙatar mu bata fili ne. Mu je kawai, gobe idan ta huce sai ka zo ka rarrashe ta. Haka ya biye mata zungui-zungui suka fice daga falon. Farin ciki faranta. A zuciyarta take cewa sakarya. Baki ga komai ba ma in dai ni ce. Ta ya wace ta riga ki kwana ba za ta riga ki tashi ba? Mu zuba mu gani Farida, na fi ki iya duniya. Ko da suka koma ɓangarenta, kai tsaye Muktar bayi ya shige, ita kuma ta zauna a gefen gado tana jiran fitowarsa. Cikinta in banda ƙugi babu abin da yake. Gara ya fito ya ɗauko mata kaza da madara amarcinta, ko ta rage zafi. Yinin yau gaba ɗaya bata nutsu ta ci abinci ba. Haske na, ni fa yunwa nake ji. Ta faɗi a shagwaɓe tana ɓata fuska. Yunwa dai Fatima, baki ci abinci ba ne? Eh, ta amsa masa kai tsaye. Ikon Allah, wai yaushe kika shigo gidan nan ne? Ba a kawo muku abincin tarbar amarya ba? Ya tambaye ta fuskarsa na bayyana da mamaki. Haba abban twins, ni da take bakin cikin auren mu, ta ya za a aiko mana da abinci? Haka nan na ba jama'a ta haƙuri suka tafi da yunwarsu, ransa a ɓace. Yanzu dai ko kaza amarci na ne kawai ka ɗauko min in ci. Na san ma ka haɗo da madara. Ko su kaɗai na ci za su ishe ni zuwa safe. Kazar amarci? Ya tambaye ta kamar ta faɗi wani mummunan abu. Sai kuma ya kalli agogo. Ƙarfe 11 na dare saura minti 2. Ki yi haƙuri Fatina, wannan kazar dai dan Allah yau a ni bashi. Wallahi na gaji, ba zan iya fita yanzu in nemo miki kaza ba. Ni fa gaba ɗaya yinin yau tun bayan ɗaurin aure lissafi ya ƙwace min. Ko da da ban yi tsammanin zan tarar da ke a gidan nan ba, amma sai ga ki. Kin ga ban san kina nan ba, balle in tunanin siyo kaza. Ki yi haƙuri, bari in tambayi Farida ko tana da ragowa abinci sai ki ci, ko kuma in haɗo miki ti ki sha da ɗan biredi.
Saboda ɓacin rashin ɗaukata da muhimmanci da ta gani ƙiri-ƙiri yana yi, ya sa ta kasa magana. Sai kai ta iya gyaɗa masa, fuskarta a damalmale, kamar za ta ɗora hannu a kai ta rusa ihu. Wai wai wai, abi ka bashin kaza amarci, lallai ba daraja. Abokan hira, ni yowa ni da abin cewa, amma mu haɗu da ku a comment section. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.